Dr. Hawwa'u Musa Abdulkarim, wadda ita ce shugaban ƙungiyar tsaffin ɗaliban kwalejin gwamnatin tarayya da ke Gusau, wato FGGC, sun kawo ziyara ne ga gwamnan jihar Zamfara da suka bayyana shi a matsayin sarkin yaƙi a harkar ilimi. Ta yi bayanin cewar musamman abin da ya fi burge su ayyana dokar ta ɓaci ga sha'anin ilimi, wanda yanzu haka ya fara haifar da ɗa mai ido a ci gaban ilimi a faɗin jihar Zamfara.
Gyare-gyare makarantu ne da ake yi da providing ɗin abin nan materials na karatu, shi yana cikin ƙoƙarin da ya yi na fannin ilimi. Da kuma ita uwar gidan shi, ita kuma ta ita ma jajirce akan ilimin mata.
Dr. Hawwa'u ta yi bayanin cewar shugabancin jihar Zamfara bisa jagorancin gwamna Dauda Lawal ya shaidi gyare-gyare da kuma inganta makarantu a faɗin wannan jiha. Haka ma ta yi ba mai bisa biyan kuɗaɗen kammala makarantar sakandare ta NECO da WAEC, wadda ta ce yanzu haka ɗalibai da dama sun samu ikon wucewa zuwa makarantun nan gaba daban-daban domin zurfafa karatunsu. Da yake mai da jawabi, gwamna Dauda Lawal ya yi alkawarin ci gaba da baiwa mata dama, musamman ma a cikin aikin gwamnati, ta yadda za su taka muhimmiyar rawa domin kawo sauyi mai ma'ana. Gwamnan ya tuno cewa mata sun taka muhimmiyar rawa a ɓangare daban-daban na ci gaban wannan ƙasa. Ya bayyana takaicinsa ganin cewa an tserewa mata a cikin aikin gwamnati a jihar Zamfara, abin da ya alwashin zai kawo ƙarshen shi. Gwamnan ya ɗauki nauyin ɗalibai kimanin 132 waɗanda ya biya wa kuɗin makaranta domin su yi karatu a wannan kwaleji, kuma kowane ɗalibi an biya mai kuɗi har kimanin naira 177,000. Gwamnan haka zalika ya yi alkawarin ci gaba da bada fifiko ga ilimin 'ya'ya mata. Ya bayyana mata a matsayin iyaye da ya ce iliminsu na amfanar al'umma baki ɗaya. Ita da wannan ƙungiya ta tsaffin ɗaliban kwalejin gwamnatin tarayya ta 'yan mata da ke Gusau, 'yan shekara ta 1985 ne, wanda kuma su ne ɗaliban makaranta a karo na farko. Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.